Sallar bai gushe ba, zai iya samun raka'a ɗaya min salawati fa akthara, daga raka'a ɗaya zuwa sama na daga sauran salloli, to wannan zai rama wannan sallar. Me yake nufi a nan? Lokacin da mutum ya farka, mu ɗauka tun jiya yana sume, aka yi isha'in jiya bai san inda kanshi yake ba, aka yi asuba bai san inda kanshi yake ba, aka yi azahar haka, aka yi la'asar, duka yana cikin wannan hali, bai tashi farfadowa ba sai ƙarfe 6 na yamma. A sadda ya farfado 6 da wani abu, rana ba ta riga ta faɗi ba, amma gwargwadon abin da ya rage mata ta faɗi bai wuce idan ya kama ruwa ya yi alwala ya sallah ya samu raka'a ɗaya ba. To inda zai samu bayan ya cika rukunnan sallar na tsarki da alwala zai samu raka'a ɗaya, to wannan la'asar ɗin ana bin shi ita. Mun gane? Domin ya samu raka'a ɗaya a cikin lokacinta, rana ba ta faɗi ba, to wannan la'asar ɗin zai rama ta in yana iyawa a lokacin yayi, in kuma ta kubuce mashi zai rama ta. To fa aka sara zuwa fiye da raka'a ɗaya kenan, zuwa raka'a biyu zai yi la'asar, zuwa raka'a uku zai yi la'asar, zuwa gwargwadon sadda ya farka raka'a huɗu har ila yau la'asar kawai ake bin shi. In ta kai raka'a biyar to har da azahar. Mun fahimta? In ta kai gwargwadon lokacin da ya rage masa ya farfado rana ta faɗi raka'a biyar bayan ya yi alwala, to ana bin shi azahar da la'asar. Mun gane gaban magana? To za ka ji kamar ka gane, amma mu je cikin sharhi. Cikin sharhi daidai kan wannan gaban magana, inda malam ya ce thumman taqala ya takallamu ala udhraini min al'azar. Sai mai sharhi ya ce sai malamin mai risala ya cirata daga maganar da ya gama yi a baya zuwa kan wata magana wacce yana magana akan waɗansu uzuri guda biyu min al'azar, na daga cikin uzurrurruka al-musqita li qada'i salati, wadda ke kayar da rama sallah. Kenan bayan su ma akwai wani uzurin na biyu wanda in sallah ta wuce ka saboda ɗayan uzurin nan guda biyu ba za ka rama sallah ba. To yanzu zai fara magana akan na farko. Ashara ila ahadihima bi qawlihi, sai ya fara magana akan na farko da faɗinsa. Wal mughma alaihi ay allazi ughmiya, wanda ya suma ta fuskar farfadiya ko mota ta buge shi bai san inda kanshi yake ba, ko zafin zazzaɓi ya sume, ko ya shiga cikin koma bai san wanda ke kanshi ba, ga idan shi buɗe ga shi kwance amma bai san halin da duniya ke ciki ba. Mun fahimta? Irin wanda in an ɗauke shi an kai shi asibiti ma in ya farfaɗo sai ya cewa ya kawo nan, nan ina ne? Kaga sadda duk aka ɗauko shi aka duk bai sani ba. To shi ake cewa mughma alaihi. La yaqdi ma kharaja waqtuhu, wannan ba zai rama abin da lokacin sallar da ta wuce masa ba zai rama ba. Min as-salawati, ne daga salloli al-mafruda, sallolin farilla. Mun fahimta? Sai malamin ce to ba shi kadai ba, wa mithluhu as-sukranu bi halalin, kwatankwacin wancan da ya suman, haka nan wanda ya samu kanshi cikin maye, shi ma an sallah ta wuce shi yana cikin maye ba zai rama sallah ba. Amma wani mayan? Shi ne ya ce bi halalin, wanda abin da ya sa shi mayan na halal, ba giya ya sha ba, ba wiwi ya ɗirka ba, mun fahimta, ba koken ya sha ba, ba bula da ashana ya haɗa ya sha ba, ba fetur ko kashin kadangare ya murza ya sha hankalin shi ya gushe ba. Wannan duk ba su ake magana ba, domin me? Sun shiga maye ne bi haramin, da abu na haram.
Yanzu shi babban babban bala'insa da babban matsalarsa shine ya zai yi da ubangijinsa kan wannan mayen da ya shiga. Domin baka samu wata zunubi wadda ke tsallakawa kan wani ba kamar harkar maye, harkar giya, duk abin da zai rikita ƙwaƙwalwa. To in kai wasa ba mashayin kaɗai ke shiga cikin tsinuwar Allah ba, mutum 10 ke ake la'anta. Dai in kaga wani na tangaɗi to an tsine wa mutum 10. To wannan fa shine matasa, halin da matasan mu ke ciki yanzu. Kaga sun mola ta kawai suna ta zuƙa, suna ta zuƙa. So ba ƙaramin bala'i ba ne. Na farko ka gani sallah tana wuyan shi wajibi ce, to kuma in yayi a lokacin ba za a karɓa ba, kuma in lokacin ta ya wuce shi yayi zunubi, sannan kuma sai ya rama ta, kuma ba lalle ne Allah ya karɓa ba. Sannan in mutum ya sha giya ko ya sha abin maye, shi dukkan abin maye yana ɗan fare ma naman jiki da kuma jinin jiki. Kafin ya gama kasa yadda shi a tsarar da wani jinin ya fi tsarar da wancan, takan kwan 40 a jikin shi. To duk da zai sallah a cikin wannan kwana 40 ɗin Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa aka ce in mutum ya sha giya sau ɗaya sai ya kwan 40 yana sallah Allah bai karɓa ba, saboda tana nan a jikin shi yanzu. To ka ji bala'in da matasan muke ciki. Ya zo ma wani yana warinta ma zai zo ya tsaya maka a cikin sahu. Mun fahimci wannan? Kuma tilas ya yi fa, amma ba a karɓa. Don in bai yi ta ba to wani bala'in ne daban, kuma wani sabon wata sabuwar matsala ce. Don haka da mai sha, da mai saidawa, da mai iza wutar, da wanda ya yi da kwanta, duk kai hatta in ka zo kaga suna sha ka ce musu sannunku da aiki, ya Allah ya taimaka, ka shiga ciki, an tsine ma. Ka yi encouraging ɗinsu kenan, ka yaba musu. In ka zo ka cimma wutar giya tana dahuwa, ka zo wucewa sai ka ga icen ya cinye, wutar na ci a waje-waje, sai ka sa ɗan yatsa sai ka iza, kai ma ka shiga ciki, an tsine maka. Bala'in giya kenan. Mun fahimta? To shi ba wancan ake magana ba a nan, ana maganar wanda abun maye ya same shi ta halal. Mun fahimta? Kamar wanne? Shine mala ya ce kamar shariba khamran ya zunnuhu labanan, kamar wanda ya ɗauki giya ya sha yana tsammanin nono ne. Salkar da ake sa nono, ya zo cikin dare lalaba yana jin yunwa, ashe an kawo giya an aje ciki, ya cicciɓa kawai ya buɗe ya kafa ke kyam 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 ya sha, sai ya hau maye. To mayan bai sake shi ba, yi ta bacci ya ta tambele sai gobewar haka. To sallolin da suka wuce shi ba zai ra kaga an ja mishi. Mun fahimta? Ko wanda ya sha fura tare da cewa ashe furar ta daɗe za ta iya bugar da shi, shi bai sani ba. Mun fahimta? Amma wanda ya tsima ta da gangan dan dama ta rikita ta juya, sannan ya kaɗa ya sha don ta bugar da shi, shi giya ya sha. Dan dama ba su da wani bambanci face riɓa ta da ake yi. Ai giyan ma da dawa da masara da gero duk da su ake yi. Kai ma ya ka samu hurar geranka ko hurar dawarka ka zo ka tsima, ka batta ta riɓa, sannan ka zo ka sha ta sanya ka maye, wannan giya ka sha. Mun fahimta? Amma wanda ba bisa ga ganganci yayi ba, to shi yake nufin ya sha abun maye wanda yake na halal yana tsammanin nono ne. Aw asalan, ko kuma ya sha ta yana tsammanin zuma ne, da ya sha tukunna sannan ya gane. Mun fahimta? Sai malam ya ce na'am. Irin Wannan duk abin da zai bugar da kai. Ita kanta giya akwai masu cewa magani ce ai. Ko? A ce maganin sanyi. A zamanin Larabawa ma idan za a yi wa mutum operation ko za a gutsire mishi hannu ko kafa saboda ciwo, giya ake sha ya ɓace hankali sai a datse masa. Mun fahimta? To amma abinda Annabi sallam ya ce, Allah bai sanya magani a cikin duk abin da ya haramta ba. In dai Allah ya ce maka kaza haram ne, to ba magani a cikinta. Mun fahimta? Wannan haka Annabi sallam ya tabbatar. Sabila haka irin wannan magani da zaka je ka sha ya gusan maka da hankali ka kai gobe kana tambele, to duka wannan bai kamata musulmi ya jibince shi ba, ya nisance shi ya fi zama alheri. Na'am. Ai kamar maganin mura, totolin da waye lillin ɗin nan, ai an yi su ba dan maye ba ne. Dan me? Magani ne na mura, amma ana baka gejin da zaka sha. Idan ka sha cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da dare, shikenan, iya abin da zai saka bacci. To amma fa sai mutum ya balle kwalbar ya ɗaga, kaga automatically dama don yi ta zame mai giya ya sha. To haka duk irin waɗancan magunguna, in ka samu abin magani ne, an baka miƙidarin wanda in ka sha zai ma magani, ba zai cutar da lakakka ko gangar jikinka ba, shikenan fa ni'ima, ya zama magani. Kana juya shi kuma ka wuce gona da iri, kai overdose dama don ya zame maka wani abu, to ya zama kamar misalin fura da muka baka, ai fura halal ce, amma kuma kai da kanka zaka iya juya ta kuma ta zame maka wani abun maye. Allah ka tsare mu. Shikenan? Na'am. Sai malam ya ci gaba da cewa wa aula almajnun. To in ya zama muguma alaihi, mai suma da mai maye ba zai rama sallah ba, wanda ya fi cancantar a ce ba zai rama sallah ba shine almajnunu, mahaukaci, wanda yake hauka ta cuta, ba hauka da mutum ya ɗora wa kansa ba. To duk wanda ya tsinci kansa cikin lalura ta hauka, to shine aula. In ya shekara 10 yana cikin hauka, to radda ya warke ba zai rama sallolin shekara 10 nan ba gaba ɗaya, amma zai rama azumi, azumin shekara 10 zai rama azumi, amma ba zai rama sallah ba. Mun fahimta? To su ma waɗannan duk hukuncin su kenan. Na'am. Yadda ya sawaka mishi, amma dai ana bin shi bashin azumin shekara 10, sai ya fara ya niyya ya ɗauka ya fara ramawa gwargwadon ikonsa. In ya iya to, in bai iya ba sai ya koma ciyarwa. Mun fahimta? Amma dai ya rama gwargwadon ikonsa, kuma ko da rayuwarsa ta ƙare yana kan hanyar ramawa, matuƙar Allah ya ga ƙoƙarinsa shikenan. Kuma yana da magada sai su dasa daga inda ya tsaya su ci gaba su rama mishi. Allah ka iya mana, Allah ka ba mu lafiya. Da haka wal mughma alaihi la yaqdi ma kharaja fi igma ma kharaja waqtuhu fi igma'ihi, ba zai rama sallar da ta wuce a cikin wannan suman nashi ba, aw fi hali sukurihi, ko halin mayan shi, sukurihi halal, hali na maye na abin halal da ya sha, aw fi hali jununihi, ko kuma a halin haukarsa ba zai rama ba. Wasawa'un kana alladhi fatahu fi hali igma'ihi, haka duk daidai wanda sallolin nan suka wuce shi a sadda yake cikin halin mayansa, kalilan aw kathiran, sallolin masu yawa ne ko yan kaɗan, duka ɗaya. Mun fahimta? Da salloli masu yawa da salloli yan kaɗan duk ba su ya rama ba. A wani zancen shine zance mafi shahara.
Khilafan Ibn Umar, amma sabanin zancen dan Umar, fi annahu yaqdi ma qalla ka khamsi salawatin. Shi dan Umar yana cewa a'a, in sallolin yan kaɗan ne ba su wuce biyar ba, ya farfado ya farka, to ya rama su, shi ya fi zama mai alheri gare shi, in ba su wuce biyar ba. Mun fahimta? Faduna, daga biyar zuwa ƙasa, huɗu, uku, biyu, ɗaya, to ya rama sadda ya farfado. Wa illa fala, in ko sun wuce biyar, to shikenan sai ya ƙyale su, ba su ya rama ba, shi ma in ji dan Umar ɗin. Mun fahimta? Amma zancen sauran dukkanin maluma ba zai rama ba. To me yasa suka ce ba zai rama ba? Me illar da ta sa tun da ya suma ba zai rama ba, ko ya haukace ba zai rama ba? Illar kwara ɗaya ce, dalili ɗaya ne. Eh? Ba alƙalami a kan shi, ba alƙalami a kan shi. Yanzu kamar yaro da bai balaga ba, ba alƙalami a kan shi. Sorar da ya balaga ya hankali, kamar mahaukaci ne ya warke ko? To kaga in ka ce mahaukaci ya rama sallah, yaro ma in ya balaga ya ramu, sai a ce sai ya ramo sallolinsa. To me yasa? Saboda ba alƙalami a kansu. Da zaran hankali babu, to shikenan rufe alƙalam an salatin, an ɗauke alƙalami akan waɗannan mutane guda uku. Mutum na farko shine yaro har sai ya balaga. Mutum na biyu mahaukaci har sai ya warke. Mutum na uku wanda ya suma hankalin shi ya gushe sai ya farfado. Na shi mai bacci mai hankali ne ai. Ka fahimta? Shi abin da aka ɗauke wa mai bacci shine zunubin lokaci da ka bari ta wuce. Da mai bacci da mai mantuwa su kuma tafiyarsu ɗaya. So mutum ya manta sallah, to sadda ya tuna, manzo Allah ya ce shine lokacin ta yayi. Haka mai bacci sadda ya farka shine lokacin ta a wajen shi sai yayi. Ya sun sha bamban da wancan. Mun fahimta? Saboda mai bacci shi yana da alƙalami. Baka ji an ce in zaka kwanta baccin kai alwala, kai addu'a ka kwanta baccin ba, ba ta fi shi'arihi malak, mala'ika zai kwanta zai tsaya, za a sa mala'ika tsakanin mayafin jikin rigar jikinka da fatarka, nan zai zauna da alƙalami yana rubuta maka ladan mai tasbihi haka farka. To ashe shi yana da alƙalami. Mun fahimta? To sai haka shi zai rama. Sai malam ya ci gaba da cewa wa yaqdi, bi ma'ana wa yu'addi ma afaqa fi waqtihi, zai rama abin da ya farka a cikin lokacinsa min as-salawatil mafaruda, na sallolin farilla. Wal muradu bil waqti, abin da ake nufi da lokaci huna a nan abdaruri, lokacin sallan na laruri. In ya farka a lokacinta na daruri, to sai ya rama wannan sallar. Wa huwa fi zuhuraini al ghurub. Menene laluri na azahar da la'asar? Shine al ghurub, faduwar rana. Lokacin su bai wucewa sai rana ta faɗi. Sallar azahar da la'asar lalurinsa ɗaya, sai rana ta faɗi. Mun fahimta? Wannan malam ya ce shine nihayatuhu fi zuhuraini, ƙarshen shi a zahar da la'asar shine faɗuwar rana, al-ghurub. Wa fil isha'aini, sallolin isha'i biyu, bi ma'ana magariba da isha'i, shi kuma lokacinsa shine tulu'il fajar, fitowa alfijir. Ai nihayatuhu, ƙarshen lokacin magariba da isha'i shine tulu'il fajar, fitowa alfijir. Wa fi subhi tulu'i shams, ga sallah asuba kuma shine rana ta fito. In rana ta fito, to lokacin sallah asuba ya wuce, ai nihayatuhu tulu'i shams. Mun fahimci wannan? Mimma yudriku minhu raka'atan, in ya farka a cikin wannan ɗaya daga cikin lokutan nan lalaluri wanda zai iya riskar raka'a ɗaya fa aka tsara zuwa sama min salawati, na salloli, to shikenan sai ya rama su. Shine malam ya tsaya nan sai ya dogon shiri, sai ya ce bayanul lil qadari min al waqti alladhi yalzimuhu fihi ada. Yana maka bayani akan lokaci, gwargwadon lokacin da ya wajaba mai suman nan ko mahaukacin nan ya rama sallah In ya farfado a lokacin shine yake nuna maka gwargwadon lokacin. Fihi ma afaqa fihi, a lokacin da ya farfado a cikinsa. Wasu ma ughmiya alaihi fi waqtihi. Hakanan kuma idan suman ya same shi a wannan lokacin, to kuma sallar ta faɗi. Mutum bai azahar ba, bai la'asar ba, har saura raka'a 5 rana ta faɗi sai ya suma, to azahar da la'asar ɗin sun kubuce, ba zai rama su ba, domin suman ya samai a lokacin su. In ya farfado kuma a lokacin, to zai rama. Shine abin da zai mana bayani yanzu a nan gaba. Wala budda an yakuna raka'a, wala budda an takuna raka'atu kamila. Wannan da aka ce gwargwadon abin da raka'a ɗaya zai duba shine, wato da aka ce raka'a ɗaya shine ta zanto cikakkiyar raka'a, ya zama ya farfado sadda zai iya yin raka'a ɗaya cikakkiya, rana bata faɗi ba. To wannan cikakkiyar raka'a bisa jadatai tare da sujadunta guda biyu, da ruku'u da sujada, ba wai ruku'u kadai ba, sai in an samu sujadu biyu. Ba da tasiri ma ya kunu bihi ada'u sala, bayan an samu duk abin da ya wajaba a samu kafin a iya bayar da sallah, wa huwa taharatu, shine tsarki. Inda janaba, sai ya zanto ya farka daidai lokacin da zai iya yin wankan janaban, sannan ya sallah ya samu raka'a ɗaya. In ba janaba, gwargwadon yadda zai kama ruwa ko ya wanke abin da ya fito masa sadda yake sume, ya yi tsarki, sannan ya zo ya alwala, sannan ya sallah ya samu raka'a ɗaya. To in ya farka irin wannan lokacin da waɗannan rukunan za su cika na samun tsarki da raka'a ɗaya tare da sujadunta guda biyu, aka auna aka ga mintocin da ya farka ya ishe shi duk wannan, to wannan sallah ana bin shi bashin ta, sai ya biya ta. Dan me? Ya farka a cikin lokacinta. Mun fahimci wannan. Sai malam ya ci gaba da cewa min alhadasi, wa huwa taharatu min alhadasi, na tsarkin hadasi faqat, shi kadai, al mu'tamad, a zance mafi inganci. Mun fahimta? Banda taharatul khabath, sai a zance mararin jayi su ne suka hada taharatul khabath. Amma abin da ake so, in ka farka gwargwadon lokacin da zaka iya gusar da tsarkin gangar jiki, tsarkin hadasi na kari, bawali, bayan gida, janaba, mani, wazi, to duk in an samu ɗaya, to ya zama ka farka sadda za ka iya gusar da su, sannan kai alwala, sannan kai sallah, ka samu raka'a ɗaya da sajadunta. To in ka farka irin wannan mintocin da in an auna sun isa, to shikenan, wannan sallah tana nan a zimmarka, ana bin ka ita. Eh, saboda ana sanyi ba za ka iya yi da ruwan sanyi ba. To dafa ruwa bai zanto zai iya shiga cikin wannan ba. Mun fahimta? Domin idan misali kawayi gari da janaba, sai ka ga lokacin da rana ya rage rana ta fito asuba ta yi, ba zai ishe ka kai wanka ba. Me aka ce ka yi? Ka yi taimama, kai sallah, kar ka bari lokacin ya fita. To yana ga ka tafi siyo a shana kananzir ɗinka, ka je ɗuro gas, ka zo ka yi, kaga wannan ai lokaci ya yi nisa sosai. Ka fahimta? So a lokacin sallah ka kai kaɗai, aina ana maganar ka farka ne ƙarfe 6:30 saura minti 10, kuma ana kiran sallar magariba, rana tana faɗuwa ƙarfe 6:30 daidai, sai ka farka saura minti 10. Wannan minti 10 ana ganin ya isa ka kama ruwa, ka yi alwala, ka zo ka samu raka'a ɗaya, rana nan ba ta faɗi ba cikin minti 10. To a wannan lokacin in ka farka saura minti 10, to sallar la'asar tana wuyanka. Eh, dukansu, duka sallolin, Haka asuba, in ka farka ka farfado daidai lokacin sallar asuba, rana ya rage rana ta fito, tana fitowa 6:30 na asuba, sai ka farfado 6:20, saura minti 10 rana ta fito. Wannan minti 10 ya ishe ka kama ruwa da alwala da sallah raka'a ɗaya. To wannan asubar tana wuyanka, ko baka samu yin ta ba, to sai ka rama ta, ta zama zimma a kanka, wani wajibi ne a kanka. Ka fahimci wannan?
Amma akaramakallah, kamar ga sallah asuba, sai aka kira sallah, sai ka tashi late, ana gama kira kuma ga kuma ana iƙama a tashi. Sai ka tashi kana da janaba. To da ka jira ka yi wanka ka je ka yi sallan kai ɗaya da ka je ka yi taimama ka yi wannan.
Ai ba abin da ke sa ka ɗauke wanka kai sallah sai in lokacinta zai fita. Amma dan ka ji an tada jam'i, ana ta jam'i, a ruwa za ka ɗora kai wanka, ya akwai isasshen lokaci. So nan kai jam'in ba shine al'ahammu a wajenka ba, tsarkin ya fi muhimmanci ba jam'in ba. Ka fahimta? Tsarkin shi ya fi muhimmanci ba jam'in ba. Amma fitar sallah a lokacinta, ka bar lokacin ya fita, to nan kuma ya fi illa a gare ka sama da tsarkin. Sabila haka sai aka baka substitute, kai maza kai taimama kai sallah, kar ka bari lokacin ta fita.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dalilin rashin lafiya, mutum ya samu ƙarfin jiki ya gaza yin sallah. To da ya samu sauƙi, rana ɗaya zai gama da su ko sallah ya dai tsarin yake?
To shi rashin lafiya ba ya cikin dalilin da zai hana ka sallah. Ka fahimta? Ko yaya kake jin jikin, to ba a ɗauke maka sallah ba. Rashin lafiyan da kaɗai ke iya hana ka sallah shine wanda ka zama koma, ba hankali, ka suma, baka san wake kanka ba, to shine aka ɗauke maka sallah. Amma dan zafin jiki ko raɗaɗi, ana sannu kana yawa ya jiki da sauƙi da hankalinka, to za ka yi sallah duk yadda ta samu. In za ka iya a tsaye ka yi, in ba ka iyawa ka yi a jingine ta dama, in ba ka iyawa yi ta jingine ta hagu, in bai yiwuwa yi ta jingine ta baya, in bai yiwuwa yi a zaune, in bai yiwuwa a zaune sai a jinginen, kana zaunen to ka jingina. In ta nan bai jinginuwa ka jingina ta nan, in ta nan bai jinginuwa ka rigingine, in bai yiwuwa to yi ta a kwance a ɓarinka na dama, in nan ma bai yiwuwa to yi ta a kwance a ɓarinka na hagu, in bai yiwuwa to ka yi ta a rigingine haka. Su kanshi fa sai ka kasa wannan sannan kai wannan. In a riginginan bai yiwuwa sai aka ce to ka yi ta duk yadda ka samu, walau bil ima'i, ko da da nuni ne, bi ɗarfil aini, da idanuwa. Ka fahimta? Jikin ya lafke sai dai idanuwan ne kawai, amma ga hankali, to sallah na nan wajibi a kanka. Ana jinya da lokacin sallah yayi, yadda ku masu lafiya ke ƙoƙarin yin sallah, shi ma ku yi mai taimamarsa ko ku yi mishi alwallarsa ko ku ta da shi wani lokaci an kira sallah, ya yi abin a zuciyarsa ya yi sallah. Haka aka fi so sama da ya zauna baya sallah, ba san me Allah ya hukunta a kan shi ba. Ka fahimta? To idan kuwa bai samu yi sallar ba, to in ya tashi rama su, ana son ya rama su a lokaci guda, babu jinkiri, ba a son jinkirtawa. Ka fahimta? Idan suna da yawa sai aka ce ya rinƙa rama su gwargwadon yadda ba zai zanto ya yi kasala ba. Yaya ne kasala? Ya ne zai yi su ba tare da ya yi kasala ba? Shine a lokacin kowace sallah ya yi nauni ɗaya. In yi asuba ta yanzu, to kai ya tashi, sai ya tashi ya kawo asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, kaga tauni ɗaya. In yi sallah azahar nan ma ba zai tashi ba sai ya yi tauni ɗaya. Saboda haka a kowane wuni zai yi sallah kwana 5. To wannan shine mai rama sallah cikin gaggawa ba tare da ya yi jinkiri ba. In zai iya fiye da haka, an samu ya yi fiye da haka. Sannan ita irin wannan sallah ta rama ko da kabari ta kubuce maka dan sakaci ko ni Dalili, to ana rama ta a kowane irin time. Ita ba sadda za a ce ba banda wannan lokacin. Mun karanta darasin a baya ko? Da safe, da rana, lokacin fitowar rana, lokacin faɗuwa ta, a kowane time. Saboda wani nauyi, wani zimma, wani alkawari ne na Allah ke kanka, kuma kwanakin ba hannunka suke ba. Ka fahimci wannan? Wallahu alam. Na'am.
Ga wanda ya falka daga maye ya zama gwargwadon raka'a guda da ta rage mai, salloli waɗanda suke suna da laluri gida yana jawo ta biyu ko kuwa wannan dai ta ƙarshe kawai.
To bari shine gaban maganar da zaka ji yanzu. Ku ɗan yi haƙuri, wannan tambayar tashi bari mu bashi amsa cikin littafin kafin mai dakatarwa ya dakatar. Malam ya ce faƙar fa'iza ugumiya alaihi, idan mutum ya suma, wa lam yakun sallar zuhura, bai sallar azhar ba, wal asr, bai sallar la'asar ba, kaji ko? Wa qad baqiya minan nahari ma yudriku fihi khamsu raka'atin, amma sadda ya suman nan ya rage gwargwadon yadda zai iya yin raka'a biyar. Da aka duba time ɗin da ya suma, inda lahiyar shilau, to zai iya yin raka'a biyar bayan ya yi tsarki. To ya suma a lokacin. To tun da ya suma a lokacin, to da azahar da la'asar sun kubuce mishi dan ya suma a lokacinsu. Saboda me? In ka cire raka'a hudun la'asar, to akwai raka'a ɗayan azahar da ta shigo, to ita ma lokacinta ne. Ka fahimci wannan? So in mutum ya suma bai yi azahar da la'asar ba, a daidai sadda ya rage masa rana ta faɗi zai iya samun raka'a biyar, sai ya suma, to wannan azahar da la'asar ɗin sun kubce mishi, ba sai ya rama su ba. To haka kuma in ya farfado, walau a faƙa, haka nan inda zai farfado, wa qad baqiya minan nahari, ya rage a cikin wuni, miqdaru ma yudriku fihi khamsu raka'atin, gwargwadon yadda zai iya riskar raka'a biyar, sai ya farka ba'da taharati, bayan ya cika tsarki aidan, qadaha, to wannan sai ya rama su su kuma. Ya farfado, sadda ya farfado ƙarfe 6:10, sai aka duba minti 20 ya isa in wanka ne yi wanka, yi tsarki, ya ainihin wato sallaci raka'a biyar. To tun da ya farfado a wannan lokacin, to sai ya rama wannan sallar. Ko da a sannan bai iya yin ta ba, to ta zama bashi. Kila yana jiran likita ya zo, ana ta wannan abubuwa har ranar ta faɗi. To in ya tashi zai ramo sallar sadda ya samu lokaci, sai ya rama a zahar da la'asar, dan ya farfado sadda akwai gwargwadon raka'a biyar, huɗu na la'asar, sai ɗaya ta azahar ta riske shi. Ka fahimci wannan? Li'annahu afaqa fi waqtihi ma, domin ya farfado a lokacin su. Wa idza ughmiya alaihi, haka nan idan da zai suma, wa lam yakun sallal maghriba, bai sallaci isha'i ba, magariba ba, wal isha da isha'i, wa qad baqiya min waqtiha miqdaru khamsi raka'atin, lokaci ya rage wa sallar sadda ya suma din, gwargwadon lokacin su da ya rage zai iya samun raka'a biyar, lam yaqdihi ma, nan ma ba sai ya rama magarba da isha'i ba. Ma'ana can 4:30 na asuba kai suma, to har ila magarba da isha'i kuma dama bai sallace su ba, to ya suma a lokacinsu, sun kubuce. Haka in ya farfado a irin wannan lokacin, to sai dai su suna da abin nan guda biyu. Wa qad baqiya min waqtiha miqdaru khams raka'atin lam yaqdiha. Haka nan wato in ya suma ya rage saura raka'a biyar, to ba zai rama magariba da isha'i ba dan ya suma a lokacin su. Walau afaqa fi hadha miqdar, da zai farka a irin gwargwadon wannan lokaci, qadahu ma, sai ya rama su. Wa kadhalika al-hukmu fi suquti wal ada, haka nan wajen hukuncin faduwar sallah ko ramata. So kamar maimaita wancan ne, sai dai na kasa gano hikimar da yasa ya raba. Na bi na bi na kasa gane. Kaga can yi magana magarba da isha'i, Ya kuma ce raka'a biyar, alhalin hukuncin raka'a huɗu ne. To sai ya zo nan sai ya kawo ainihin hukuncin, shine sai yake cewa wa kadhalika. Za ka ɗauka sabuwar magana ne da zai yi akan asuba, sai kuma ya manta ne ko yaya, wallahu alamu. Amma abin da ya kamata ya magana yanzu asuba ya kamata ya magana, amma garin magana akan asuban sai ya sake maimaita magana akan magarba da isha'i. Already ai kaga mun gama azhar da la'asar, ya zo kuma yi magana akan magarba da isha'i tare da cewa ya ba su rakawoyin da ba nasu ba, domin rakawoyinsu su huɗu ne, raka'a huɗu ne. Azhar da la'asar shine raka'a biyar. In ka suma gwargwadon raka'a biyar sun kubuce, in ka farfado gwargwadon raka'a biyar sai ka rama su. To magariba da isha'i su kuma raka'a huɗu ne. Saboda me? Saboda magariba uku ne. To in aka samu ƙarin raka'a ɗaya to ya zama na isha. Ka fahimci wannan? To shine hukuncin da ya ba da, ya ce fil ada'i wasu suqut. Shine sai yake cewa wa kadhalika al hukmu fi suqut wal ada, wajen faduwar sallah da kuma rama ta, idza baqiya lil fajri arba'u raka'atin, in ya rage ma alfijir raka'o'i huɗu, ya rage alfijir ya fito akwai gwargwadon raka'a huɗu, to shikenan in ya suma a wannan lokacin sun kubuce, in ya farfado a wannan lokacin ana bin shi bashin su sai ya biya su. Li'annahu yu'tabaru fadl raka'atin min al-ula, domin ana la'akari da ƙarin raka'a ɗaya ne in ka cire raka'o'in farko. To in ka cire raka'o'i huɗu na azhar, to sai ka samu ƙarin raka'a ɗaya ta la'asar, kaga biyar kenan. In ka cire uku na magariba sai ka samu ƙarin raka'a ɗaya na isha'i, kaga hukuncin kenan. Mun fahimta? To shine malam yake cewa wa in baqiya lil fajr miqdaru thalathu raka'atin, amma in ya rage saura raka'a uku kadai suka rage kafin alfijir ya fito, saqatatil isha, nan isha'i ta faɗi, magariba ce za a yi, isha'i ita lokacin ta faɗi. Wa takhalladatil maghrib fi zimmatihi, ana bin shi sallan magariba a cikin zimmarsa sai ya rama ta. Mun fahimci wannan? To haka in raka'a huɗu suka rage rana ta faɗi, to azahar tana nan, amma la'asar ta tafi. Mun fahimta? To wannan shine hukuncin wal udhrul akhar. To zai shiga wani sabon magana ne ya kamata mu dasa aya. Mun fahimta? Kaga bai magana asuba ba. To wannan wa kadhalika na uku magana asuba ya kamata yayi, shine in ka farfado gwargwadon raka'a ɗaya bayan ka cika sharaɗin tsarki, to sallah asuba tana nan a wuyanka. In ka suma gwargwadon raka'a ɗaya rana ta fito, to shikenan ita ma wannan ta tafi ta faɗi. Mun fahimta? Wallahu alam. To ka ji wannan hukunci yadda ya zo da kuma yadda mai sharhi ya ƙara warware mana al'amarin. Na'am.
Akan kamar bayanin da kai na cewa wanda ya suma lokacin da sallar azahar da
Eh.
lokacin su shi misali kamar a ce 6:30 ko kuma shida saura abin da ce shida ko 6:25 ko minti 5.
Eh.
To ga ta malam, mutum yana tafiya bai yi sallar azahar ɗin ba lokacin ta bai tsaya yi sallar azahar ɗin lokacin da ya haka la'asar. Har wannan lokaci sai ya suma. Bisa tawa fahimta malam, wannan ba dalili ba ne na shari'a.
Na
Na shari'a ma'ana ba uzuri ba ne wanda shari'a misali ta za ta iya yarda da shi. To malam, har da ire-iren waɗannan mutanen za su.
Mutumin da bai sallah ba yana kan tafiya har ya zo ga irin wannan gargarar lokaci, sai kuma dalili ya faru he suma. Wancan hukuncin jinkirin daban, hukuncin wajabcin sallah ko faɗuwarta ake magana a nan shi kuma daban.
Ka fahimta? Dalilin da yasa ka jinkirtar shi kuma wannan jinkirin sallah wani babi ne daban da zai tattauna kan shi kila a nan gaba, ko ma mun tattauna shi a baya akan hukuncin mai barin lokacin sallah ya wuce ko ya haɗa wannan da wannan, wani abu ne daban. Amma nan ana maka magana akan hukuncin wanda sallah ta faɗi akan shi sanadiyar suma ko kuma ta wajaba akan shi sanadiyar farfadowa. Fakat.
Malam, sallar wuni biyar ita ce mafi ƙarancin da mutum zai yi idan yana rama irin waɗannan salloli a lokacin sallah ɗaya? Malam, ka gane tambayar da Malam, kamar ɗazu a cikin bayanan da kai, idan mutum yana da sallolin da bai yi ba masu yawa, ka yi bayani cewa idan ya zo zai yi sallah azhar misali.
Ban gane ba. E, wannan shawara ce mai littafin Ahalari ya bashi don ya hore ka akan kar kai sakaci. To yaya ne za ka gane mutum bai sakaci ba? Sai ci ya rinka yin sallar wuni biyar a kowane wuni. Shine sai ya raba mishi su yadda zai ji sauƙin su. In kai asuba to kai sallar wuni ɗaya, in kai azahar kai sallar wuni ɗaya, in kai la'asar kai sallar wuni ɗaya. Amma ka samu da daddare in kai sallar isha'i ka duka yin sallolin kwanaki. Ka fahimta? Ka yi asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, ka gama, ka sake tashi asuba, azahar, magariba, isha'i, wuni biyu. Daga sanda kai sallar isha'i har misalin lokacin asuba kana ta yi kana ramawa. To kaga in ka ɗauki irin wannan lokaci kana iya karama ta kwana 30 ma a dare ɗaya, ko kuma a wuni ka yi azahar ka dinga yi har la'asar, ko tun da kai asuba kake ramawa har azahar. Ka fahimta? Duka wannan ya halatta gare ka. Shi yasa aka ce ba ta da lokaci inda ramuwa ce, at any time ka yi ta. Allah ka iya mana.
Amin. Shikenan.
Wancan ya baka mafi karanci ne yadda ba za a ce ka yi sakaci ba. Allah ka taimake mu.
Addu'a.
To, me hanawa ya hana, ya ce lokaci ya yi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allahumma ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma astur awratina wa amin rawatina. Ga malam ya shigo, ya kamata mu. To, subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyil karim, walhamdulillahi rabbil alamin.